Tunda Nasiru Yusuf Gawuna yake da ransa da lafiyarsa, babu wanda ya taɓa mai taimakon da Abdullahi Umar Ganduje mai, babu wanda ya taɓa mai riga da wando irin yadda Abdullahi Umar Ganduje mai, babu wanda ya taɓa tallafa mai irin yadda Abdullahi Umar Ganduje mai. Amma a haka sai da gidan Nasiru Yusuf Gawuna suka aiko da Dr. Abdullahi Umar Ganduje saƙo na cin mutunci da na cin zarafi da kala-kalan maganganu wanda ba su dace ba. To mu mun fito da ƙarfinmu da lokacinmu, za mu kare Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Batun da ake yi ka neman wa Nasiru Yusuf Gawuna makoma, muna roƙonka da Allah da Annabi, idan makoma ta zo a wannan gabar, a samu a kai Murtala Sule Garo. Nasiru Yusuf Gawuna ko mukami na SA, dan Allah dan Annabi kada a nemo mai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko muna gode jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, kuma shugaban jam'iyya na ƙasa gabaki ɗayanta, kuma mutumin da ya taimaki Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a sanda yake buƙatar taimako, ya taimaki Kwamanda Murtala Sule Garo, duk da kwamanda shi ya yi godiya kuma ya nuna abin da aka yi masa ya ji daɗi. Mutumin da ya taimaki Sanata Barau a sanda yake neman taimako, kuma shi ma ya ji daɗi, ya nuna godiya da jin daɗi akan irin taimakon da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake masa. Amma cin mutuncin da ya biyo bayan taimakon da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine cin mutunci na duk duniya. Yaran Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sun fito kafafen yaɗa labarai suna cin mutuncin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, suna faɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai isa ba. To abin da muke so mu faɗa muku, tun da ake siyasa, tun da Nasiru Yusuf Gawuna yake da ransa da lafiyarsa, babu wanda ya taɓa mai taimakon da Abdullahi Umar Ganduje mai, babu wanda ya taɓa mai riga da wando irin yadda Abdullahi Umar Ganduje mai, babu wanda ya taɓa tallafa mai irin yadda Abdullahi Umar Ganduje mai. Amma a haka sai da gidan Nasiru Yusuf Gawuna suka aiko da Dr. Abdullahi Umar Ganduje saƙo na cin mutunci da na cin zarafi da kala-kalan maganganu wanda ba su dace ba. To mu mun fito da ƙarfinmu da lokacinmu, za mu kare Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma za mu kare mutuncin shi, saboda jagoran jam'iyyar APC na ƙasa ya taimaki Nasiru Yusuf Gawuna. Tunda a ƙa'idar kujerar gwamna da ake batu, bai kamata a ce Nasiru Yusuf Gawuna bane a matsayin ɗan takararmu na gwamna. A ƙa'ida kamata a ce Sanata Barau Jibrin Maliya ko mai girma Kwamanda Murtala Sule Garo su ya kamata a ce ɗaya daga cikin su ya takarar gwamna, ɗaya ya takarar sanata.
Amma Rinji, kar a ce don wata manufa ta ku kuke hura wannan wutar rikici, duba da ubangidansa ne ba.
Ba wani, ai mu yanzu mun zara Nasiru Yusuf Gawuna a cikin iyalan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk gidan Ganduje yanzu banda Nasiru Yusuf Gawuna. Duk wanda ya sake cewa ɗan Gandujiya ne, in dai ɗan gidan Nasiru Yusuf Gawuna ne, wallahi sai mun yi fata-fata da tsarin su. Saboda 2027 inda rai lafiya, muna gaya shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, batun da ake yi ka neman wa Nasiru Yusuf Gawuna makoma, muna roƙonka da Allah da Annabi, idan makoma ta zo a wannan gabar, a samu a kai Murtala Sule Garo. Nasiru Yusuf Gawuna ko mukami na SA, dan Allah dan Annabi kada a nemo mai, saboda bai cancanta a nemo mai mukami ba Nasiru Yusuf Gawuna. Idan ka ba Nasiru Yusuf Gawuna matsayi a wannan gabar da ake ciki, to an samu matsala. Saboda matsalar da aka samu, mutumin da a san da ya samu dama ta kwamishinan ƙananan ta kwamishina da na Agare, ya samu dogon lokaci yana tun daga 2015 har zuwa 2023, shekara 8 ya shafe yana wannan ma'aikatar. Ya dawo kafin wannan lokacin ana tsakiyar kwamishina, ya zo ya karɓi mataimakin gwamna, kuma aka bashi shine kwamishinan nan. Ya shafe wannan shekarun yana wannan aikin. Mutumin da ba za ka iya fito da mutum 20 ka ce za su iya kashe wa Nasiru Yusuf Gawuna naira 5,000 5,000 a cikin mutum 20 ɗin nan ba, kaga ai abun kunya ne, abun takaici ne ga 'yan siyasa. Shi yasa muna roƙon Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dan Allah dan Annabi dan darajar Muhammadu Rasulullahi, kar a samar wa Nasiru Yusuf Gawuna makoma. Idan da makomar da muke nema a samar, a samar wa Murtala Sule Galadiman Garo makoma ta ko menene a samar. Idan kujerar ma Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo za a cire shi, tunda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu ya fitar da takarda ta list ɗin duk wanda bai yi aiki ba a cikin ministoci za a tura shi gefe, zai kaura gurinsa. To a cire Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo, tunda a yanzu babu gabar da zaka ce.
Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo ya taimaki mutanen da ya kamata. A yanzu idan ka ɗauko Murtala Sule Garo, 'yan jam'iyya ka ba wannan kujera, ba shi karan kansa ka ba ba, ka ba wa shi da mutane, domin idan Murtala ya samu ₦50,000, Murtala zai iya ɗaukar ₦45,000 'yan jam'iyya su karɓa.
Amma Rinji, kada a ce ko kun ci moriyar ganga, duba da a zaɓen da ya gabata watakil ba ku fito kun nuna akwai wata lam'a a tare da Gawuna ba, sai yanzu da kuke ƙoƙarin ɗauko tallar wani.
Nasiru Yusuf Gawuna bai dace a ce shi ya mana takara ba, saboda gaba ta farko ba shi da ma'amala da 'yan mazaɓarsa ta Gawuna. Mu kuma mu'amalar mu da muke fara nema, mu ga kana mu'amala da 'yan akwatinka na farko, sannan mu ga mu'amalarka da 'yan mazaɓarka da kake cikin local government ɗinka, mu ga mu'amalarka da 'yan local government ɗinka, mu ga mu'amalarka da 'yan Kano ta tsakiya, mu ga mu'amalarka da 'yan jihar Kano gaba ɗaya. To Nasiru Yusuf Gawuna ba shi da mu'amala da mutum ɗaya daga ciki. Ya faɗi mazaɓarsa ta Gawuna, ya faɗi ɗinsa ta Gawuna, ya faɗi ƙaramar hukumar Nasarawa. Abin da aka iya samu duk Nasarawa, duk faɗi da girman ƙaramar hukumar Nasarawa, da ƙyar aka ciyo akwatin Nasiru Yusuf Gawuna. Ita ma wace hanya aka ba aka samu, Allah ne kaɗai sani. Amma mutanen Kano ba su taɓa shiga sun fita filin zaɓe suna kuka ba kamar sanda suka fita suka zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna. Sun zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna ne da tunanin mutane sun tafi filin zaɓe ne da tunanin a kawo mutumin kirki, mutumin da zai taimaki jama'a. Amma mutane sun tafi filin zaɓe ne don niyyar idan sun je ba Nasirin suka zaɓa ba, sun zaɓi Murtala ne, saboda Murtala ne nasu, Murtala ne zai taimake su, ko shi ko Sanata Barau. To amma kaddara sai ta janyo Murtala shi mataimaki aka bar shi. To tunda an bar Murtala mataimaki, mutane haka suka fita suka zaɓi Murtala. Amma ba darajar Nasir Gawuna bace ta samu muka fita filin zaɓe. Mun fita filin zaɓe ne darajar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mun fita filin zaɓe darajar shi mai girma Kwamanda Murtala Sule Garo, mun fita filin zaɓe darajar mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Shi yasa inda rai da lafiya 2027, na rantse da Allah ba za mu yi Nasiru Yusuf Gawuna ba. Na rantse da Allah, 2027 idan aka kawo Nasiru Yusuf Gawuna aka ce shine ɗan takarar gwamna a jihar Kano, wallahi sai mun yi ta kife, sai mun lalata harkar, tunda gidansa a yanzu gida ne wanda bai wuce mutum 15 ba suke zama su zartar da hukunci. Mu kuma mun fi son duk hukunci idan za a yi shi a siyasa a zo a buɗa shi, mu ga mutane da dama sun shigo an yanke hukunci.
Amma shi kan shi Barau ɗin da kake ganin cewar kamar shi ne ya fi dacewa a shekarar 2027, ana ganin a yanzu ɗin haka ma akwai gazawa a tare da shi, duba da ba a jin amansa da kawo abubuwan ci gaba kamar yadda takwarorinsa 'yan majalisu a jihar Kano suke yi, musamman Kawu Sumaila.
Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi iya nashi ƙoƙarin kuma yana kai. Shi kuma Kawu ɗan sari ne, ɗan awon igiya ne. Kawu, abin da yasa na ce ma ɗan sari ne, ɗan awon igiya ne, Kawu a yanzu in dai kishin talaka ne, zargin da ake yi na Kawu ya yi habzi da gidajen ma'aikatan local government ɗin Sumaila a guda 13, an zuba a cikin makarantar Istiƙama, an zuba guda 10. Zargin da ake yi kotu an ɗauke ta an zuba ta a cikin makarantar Istiƙama. Zargin da ake yi makaranta ta makarantar boko an ɗauke ta an zuba ta a cikin makarantar Istiƙama. Wannan shi yake nuna Kawu kishin talaka yake?
Yanzu abin da yake a majalisa na ƙoƙarin kawo ci gaba ko kuma kare muhibba ta arewacin Najeriya da yankin
Na rantse da Allah, Kawu har ya je majalisa ya dawo, zai gama shekara hudunsa ya dawo, 'yan Kano ta Kudu suna yin kuka, saboda ba zai aiwatar musu da komai ba in dai ya ci gaba da tafiya yana wannan rigimar. Idan za ka je ka nemo wa al'umma ka aikin yi, ka je ka nemo musu. Duk wanda kaga ake turowa daga gidan Kawu ya zo ya taɓa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin Maliya, ɗan awon igiya ne, ɗan sari ne, ɗan kono aka sai da kare yayi kuɗi ne. Amma mu kalmar da muke faɗawa jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna roƙonka da Allah da Annabi, 2027 ba mu da buƙatar Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna. Mun fi buƙatar mutum mai mu'amala, mun fi buƙatar mutumin da ya san kishin jama'a, mun fi buƙatar mutumin da yake shiga cikin lamuran jama'a, mun fi buƙatar mutumin da zai shiga cikin jama'a a yi wasa, a yi dariya, a yi far'a. Mun fi buƙatar mutumin da za a ringa ganin shi ana shewa. Amma duk wanda kaga ya ce a bawa Nasiru Yusuf Gawuna mukami, bai san waye Nasiru Yusuf Gawuna ba, kuma bai yi mu'amala da 'yan gidan Nasiru Yusuf Gawuna ba, kuma bai san yaya yake da kishin, yana da kishin jama'a ma ko ba shi da shi. Wannan mu za mu fito mu faɗa, mu da muka yi tallan shi a 2023, duk da nadama ta shigo mana daga baya, kuma mun nemi Afuwar 'yan jihar Kano, mun nemi afuwar duk wanda muka zo muka ce ya zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna. Amma dama da muka fito muka yi tallan Nasiru Yusuf Gawuna, mu ba shi muka ce a zaɓa ba, cewa muka a zaɓi mataimakin gwamna Kwamanda Murtala Sule Garo. Da dama idan Allah ya amince damar ta zo, abinda muka shirya, abinda muka sa a ranmu, mi juyin mulki, Nasiru Yusuf Gawuna a kauda maganar sa gwamna, a kawo Murtala Sule Galadima Garo. Yasa muna roƙon Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dan girman Allah, dan mutuncin Annabi, muna roƙonka, 2027 ɗan jihar Kano ya ce mu faɗa ma ba mu da buƙatar Nasiru Yusuf Gawuna, mun fi buƙatar Murtala ko shi ko Sanata Barau Jibrin Maliya. Saƙona na ƙarshe kira ne ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam wal Muslimina, dan Allah a taimake mu, a jikan mu, kada a sake kawo mana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna, kada a sake kawo mana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda zai wakilci mutanen da suke da ilimi da yawa, suke da hankali da yawa, suke da tunani da yawa. A kawo mana Komanda Murtala Sule Garo, a kawo mana mai girma ko komanda ko kuma Sanata Barau. Nasiru Yusuf Gawunan nan, bari mu dan tuna muku dan takaitaccen kaɗan daga cikin wani abu na baya. Nasiru Yusuf Gawunan nan shine fa aka kama shi, jami'an tsaro suka zura shi gaban motar su fa suna tafiya da shi a 2019. Ni na yi bincike, na yi bincike ma na rasa me ya faru a 2019 a ƙaramar hukumar Nasarawa. Ɗan sanda ɗaya a gefensa, ɗaya a gefensa. Mu tun da jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake, ba a taɓa yin irin wannan badakalar ba. Kuma jam'iyyar APC muna cikinta, muna ba ta gudunmawa, amma Nasiru Yusuf Gawuna idan jam'iyya ta kawo shi a matsayin ɗan takara, da mu za a zuba, mu za mu kifar da kujerar, mu za mu wulaƙanta kujerar. Gwara wanda ba ma so ya zo, amma idan an kawo Murtala ko Sanata Barau, to fa ni'ima.